من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su ƙara tabbata wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ganin damansa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara rayuwarmu a zuwa wannan rana ta 1 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina tana shekara 1447, wadda ta dace da ainihin wato 18 ga watan February miladiya ta 2026 in ta tabbata. A wannan masallaci namu na Usman bin Fodio rahimahullahu a anguwan Buhari Kwatas a nan cikin garin Bauchi. Kamar yadda muka ba da sanarwa, insha Allah yau ne za a fara tafsiri a wannan masallaci din, wanda babban malaminmu Alhafiz Alfaqihi Al'arabi Malam Umar Abdullahi Azare insha Allah shi zai gabatar. Muna fata 'yan uwa za su ba da haɗin kai, za su ba da sauraro, kyakkyawan sauraro, don za a samu natija insha Allah. Wanda malami ne sananne, an san shi, ba bako ba ne a gare mu. Muna fata Allah ya ba shi ikon faɗin daidai, kuma Allah Ubangiji ya masa jagora cikin abin da zai ainihin karantar da mu, kuma Allah Ubangiji ya ba shi ikhlasi da kuma ainihin wato ya ba shi takawa cikin abin da zai karantar da mu, ya sa mu yi tarayya da shi a cikin lada cikin abin da zai ainihin wato karantar da mu. Na ga ba tare da na ja tsawon lokaci ba, zan buƙaci ciyaman na masallaci, shi ma insha Allah zai dan tofa dan abu ɗaya zuwa biyu insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم يا إخوان الإسلام.
وعليكم السلام.
Wato muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya nufe mu da kaiwa wannan wata, wata mai alfarma, watan Ramadan. Allah ya sa duk ayyukan da za mu yi cikin sa zama karɓaɓɓu ne. Allah ya hana mu daga yin aikin da zai zama na nadama gare mu. Don alherin da ke ciki Allah ya tabbatar mana da shi. Fitinutun da za su iya fuskantar addinin Allah ya kare mana. To wato wannan masallaci mai albarka, Usman bin Fodiyo Masjid, yau ta yi babban bako, Malam Umar, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sananne ne a nan anguwan, kuma malami ne wanda yake an amfana da iliminsa kuma ana kan amfana. Allah ya ƙara mai albarka. Kuma iyayenmu da suka rasu, saboda ya samu kyakkyawan tarbiyya a gun mahaifinsa, iyayenmu da suka rasu da nasa mahaifin da sauran iyayenmu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa ayyukan da za mu yi na alheri ya bi su a kabarinsu. Bayan haka ina son mu gane cewa wato na unguwar Ibrahim Bako unguwa ce mai albarka, unguwa ce ta sunna, wanda yake duk mutumin da ya zo na unguwar yana samun canji a rayuwarsa gwargwadon hali, alhamdulillah. Saboda na zauna nan unguwar shekara 30 da suka shige ko 31, lokacin yana tare da wani uwana. Sha'awar unguwar ya sa na sake dawowa da na samu hali na mallaki muhalli a nan na dawo, wanda yake na fahimci unguwan unguwan sunna ne, unguwan mutane ne masu son addini kuma masu bin tafarkin sunna. Allah ya sa sunna ya wanzu a gidajenmu har bayan rayuwarmu.
Amin.
Kuma karatun da za a yi karatu ne wanda yake na ilmantarwa. Allah ya sa duk abin da malam zai faɗa ya zama mai amfani gare mu.
Amin.
Allah ya sa Qur'ani ta zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba.
Amin.
Kuma malam Allah ya ƙara masa ƙarfin basira da ilimi da lafiya.
Amin.
Ya samu ya isar da saƙon Allah yadda Allah ya umarta.
Amin.
Mun gode wa Allah da ya kawo shi nan, kuma muna fatan za a yi azumi a cikin wadata da walwala.
Amin.
Duk wani fitina da rigima da yake tunkarar ƙasar nan Allah ya kawar mana.
Amin.
Allah ya sa mu zauna lafiya. Ya matasan mu, muna roƙon Allah ya shirye da ku, Allah ya sa ku zama haske a duniya gabaki ɗaya ba nan ƙasan ba.
Amin.
Allah ya haskaka zuciyarku da Qur'ani, Allah ya haskaka rayuwarku ta sunna, Allah ya haskaka gidajenku da za ku gina nan gaba da kuma abin da za ku mallaka ya zama ta fannin addini ne.
Amin.
Allah ya albarkaci anguwanmu, Allah ya albarkaci garinmu, Allah ya albarkaci ƙasarmu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau ranar Laraba, 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda shine muwafaka da 18 ga watan biyu, shekara ta 2026. Cikin yadda da amincewa ta Allah subhanahu wa ta'ala, ya mana muwafaka da ainihin samun kanmu a cikin wannan wata mai daraja, watan Ramadan. Da dama daga cikin 'yan uwa musulmi sun yi fata da burin samun kansu a cikin wannan wata, amma ganin damar Allah ya ɗauki rayuwarsu, a yanzu haka suna ƙarƙashin ƙasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Da dama daga cikin waɗanda muka yi wancan azumin da su cikin hali na ƙoshin lafiya, a wannan shekara suna kwance a ainihin gadajen asibiti, waɗansunsu suna kwance a gidajensu babu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Kamar yadda ɗan uwa Malam Sunusi hafizahullahu ta'ala ya ambata, yau ita ce rana ta farko da za mu fara gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan majalisi na Masjidu Uthman bin Fodi rahimahullahu ta'ala, a wannan anguwa ta Buhari Kwatas. Babu shakka ko babu komai, ya zama wajibi a gare mu mu gode wa Allah su suna tare da shi, wanda sun fi mu kusanci da shi, sun fi mu fahimtar maganar Allah da aka saukar masa, sannan kuma da komawa zuwa ga wato yaren da aka saukar da Alkur'ani, shine yaren Larabci. Dan Allah a ɓangarori masu dama a Ƙur'ani mai girma ya tabbatar mana da cewa Alkur'ani balaraban littafi ne. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, Allah ya ce hakika mun saukar da shi wannan littafin a matsayin abun karantawa kuma balarabe, a cikin Suratu Yusuf. A cikin Suratu Shu'ara ya ce an saukar da shi ne bilisanin arabiyyin, da harshe wanda yake balarabe, wanda ke cike da fasaha, bayani filla filla, daki daki.
rarrabe ta, daki daki, dalla dalla, Misali,
wannan Allah ya ce ataka hadithul ghashiya,
shin labarin mai
akwai waɗansu ɓangarori da malamai suka ambata wanda ake bi wajen fassara Alqur'ani na farko, tafsirul Qur'ani bil fassara Alqur'ani da wani ɓangare na Alqur'ani.
To wace ce mai lullubewa ambatan siffofin da yasa aka ce mata wujuhun yawma khashi'a nasiba tasla naran hamiya. Kaga ta ce a sa mata Wannan umma ba ka koma waɗansu ɓangarori ba kenan na Alqur'ani, kamar inda Allah yake cewa misali wa tara nasa abin nan yayi wannan su taqu rabbukum.
Ma'ana in an ja wata aya, sai a koma wata ayar da ke fito da ma'anar wannan ayar Sabon Annabi Muhammad a waɗansu lokuta Manzon Allah yakan jawo
sallallahu alaihi wasallam inna zalzalata sa'ati shay'un azim. tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at
Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ya ku mu'minai, ku tsara dokokin mahaliccinku. Lalle girgizar alkiyama al'amari ne mai girma, a ranar da zaka ga duk wata mai shayarwa ta yi wurgi da abin da take shayarwa, duk wata mai ɗauke da ciki ta haifa abin da yake cikinta. Zaka ga mutane suna layi, amma fa ba kayan maye suka sha ba, azabar Allah ne kawai ta yi tsanani. Yanzu kun ga hal'ataka hadithul ghashiya ta cancanci wannan sunan in ka kalli ayoyin da suka zo bayan ayar farko da kuma waɗansu ɓangarori na Alƙur'ani mai girma. Kun fahimci wannan magana? Na gaba, ɓangare na biyu, wato tafsirin sunna lil Qur'an. Hadisan Annabi suna fassara Alƙur'ani. Wannan kuma bai kamata ya nisa da ƙwaƙwalwar mai hankali ba. Daga nan kawai za ka fahimci ɓatan wanda ya kore hadisan Annabi. Tafsiru sunna lil Qur'an, sunna tana fassara me? Alqur'ani. Dan shi ma'abocin sunnar, wanda ya zo da sunnar, shi wanda ake cewa hadisansa ɗin sun ce kaza, to shine kuma aka saukar masa da Alqur'ani. Don haka in yayi magana, maganar tana da matsayi ne na wahayi, saboda mahalicinsa ya ce game da shi: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya magana bisa ga son zuciya, sai fa idan wahayi da aka yi masa. Kenan yanzu sunna tana fassara Alqur'ani, tana fassara Alqur'ani. Malamai suka ce wannan ma yana da ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na farko, nasxu sunna lil Qur'an. Akan samu wani hadisi ya zo sai ya ainihin shafe wani hukunci ta wata aya. Misali, suka ce da Allah ya ce: kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. An wajabta muku, ya ku mu'minai, idan ɗayan ku ya zo barin duniya, in dai har ya bar dukiya, to yayi wasiya ga iyaye da kuma makusanta. Iyaye za a ɗebi kaza a ba su, makusantansa za a ɗebi kaza a ba su. Haƙƙan alal muttaqin, wajibi ne akan masu tsare dokokin Allah. To takawa kuma wajibi ne ko? To tunda an ce haqqan alal muttaqin, ya nuna dole ne kai wannan wasiyar. To amma shin wannan hukuncin yana nan, ko kuma akwai wani hadisi da nuna cewa a'a, da ne yake nan, yanzu ba wajibi ba ne? Akwai. Shine suka ce manzon Allah ya ce: inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu. Lalle Allah ya bawa duk wani ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Fala wasiyata liwarithin, babu wasiya ga wanda zai ci gado. Kun gane maganar kuwa? Ma'ana yanzu iyaye suna cikin masu cin gado ko ba sa ciki? ‘Yan uwa akan samu waɗanda za su iya cin gado ko babu? To kenan bai zama wajibi a ce wato sun ci gado ba in ka kalli wannan hadisin. Duk da Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala shi a fahimtar sa ya ce a'a, shi wannan hadisin ba wai ya soke ayar ba ne, ya fito da ɗazu nake ganin wannan magana, ya ce ya fito da wato ma'anar ayoyin da suke magana akan cin gado ne a cikin Suratul Nisa. Kun gani? Dan ayar ta nuna za a yi wasiya, wajibi ne wasiyar game da abin da za a ba wa iyaye da 'yan uwa. A cikin Nisa'i kuma sai Allah ya ambaci masu cin gado wanda har akwai iyaye din: yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn kaza kaza kaza, da walakum nisfu ma taraka azwajukum, da kuma shafi na ƙarshe a cikin Suratul Nisa din. Maganar Malam Uthaymeen tana kan hanya ƙwarai da gaske. Kun fahimta? Amma dai wannan hadisin kaga in ka kalli zahirinsa ya nuna maka wancan hukuncin an soke shi. Kun gane? Ma'ana ko da za ka yi wasiya, to ba fa wajibi ba ne kamar yadda a da yake a matsayin haƙƙan alal muttaqin. Kun gane? Wannan shine naskhus sunna lil Qur'an, ko kuma ka ɗauki maganar Malam Uthaymeen sai wannan ya zama tawdihi ne da sunna take ga wani ɓangare na Qur'ani da ya soke wani ɓangare. Kun fahimta?
Na biyu, takhsisus sunna li umumil Qur'an. Akwai lokacin da sunna za ta zo ta keɓance waɗansu al'amura da ƙur'ani ya jumlace su. Misali, Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri har zuwa ƙarshe. An haramta muku mushe da jini da naman alade. To mu ɗauki waɗannan abubuwa guda biyu. Hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushe, waddamu da jini. Tambayar da za mu yi wa 'yan uwa shine, shin kifi da fara ana cin su ba tare da an yanka ba a mace ko ba a ci? A matsayin me? A matsayin halal, amma mushe ne. Ba ku gane ba? Sannan hanta da sefa jini ne. To sunna sai ta zo ta nuna banda su, su an yi taksisin su. Kun gane? Banda kaza, banda kaza. Da haka in ka zo fassara wannan ayar sai zamana ka koma zuwa ga wannan bayanin cewa akwai taksisus sunna li'umumil Qur'an. Sunna takan zo ta keɓance wata magana gamammiya da Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa uhillat lana almaytatani wa damani ko damani, an halatta mana wato mushe guda biyu da kuma jini guda biyu. Abinda suke mushe guda biyu su ne alhutu wal jarad, kifi da fari. Jini kuma alkabir wa tihal, wato hanta da kuma sefa. Yanzu kaga an yi taksisin su banda su, amma in ka kalli umumin wannan ayar, dukkanin wanda ya ci wannan zaka ce to ai an ce hurrimat alaikumul maitatu waddam. Kun gani? Wato jama'a, kun san yadda Sheikh Uthaymeen yake faɗi ne, wai wato shi wajen fassara Qur'ani ana buƙatar abubuwa guda biyu. Na farko, fassara ayar daidai. Na biyu, ajiye ta a muhallin da ya dace da ita. Idan baka gane ba, kamar yanzu misali ka ɗauki shaddarka mai tsada ka ba wa tela, ka ce zuba maka aiki mai kyau, sai je kalli aikin wata mace mai kyau sai ya zuba maka, za ka karɓa? Saboda ba muhallinsa ba ne ko? To wai dole ayar bayan ka fassara ta daidai kuma ka aje ta a muhallin da ya dace da ita. To ba shine wani ya ce wani ami ya zo wajen wani limami ya ce masa ya rubuta masa saki, ya rubuta masa saki zai ba wa matarsa. Sai limamin ya ce a shi ba zai rubuta saki ɗaya ba, sai dai biyu. Shikenan sai ya ce to me yasa ya ce saki biyu zai rubuta masa? Ya ce saboda Allah ya ce at-talaqu marratan. Kun fahimta? Yanzu haka Allah yake nufi? At-talaqu saki marratan, sau biyu ne. To wai shi sai ya fahimci yanzu dole ya rubuta saki biyu tunda an ce at-talaqu marratan. Shi kuma abin da Allah yake nufi shine me? Saki wanda ake iya kome sau biyu ne. Kayi saki ɗaya, kayi na biyu, to ka gama samun dama. In aka je na uku, to hatta tanki hazaujen ghairahu, har sai ta auri wani namiji ba shi ba. Kun fahimta? To yanzu kaga fassarar ayar watakila in ka ji sai ka ji a daidai ne, at-talaqu marratan saki biyu ne. To amma kuma ba haka shi abin da ya wurin da ya ajiye ayar bai dace da ita. An fahimta? Na uku, akwai taqayyidul sunna li mutlaqil qur'an. Wato sunna takan zo ta sanya kaidi, ta sanya dabaibayi ga wani hukunci da Qur'ani ya sake shi. Misali, Allah ya ce was-sariqu was-sariqatu. Akwai wawun a farko ko? Was eh as-sariqu was-sariqu ne? Was-sariqu was-sariqatu, kuma da ɓarawo da ɓarauniya, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, Sakamako ne na aikin da suka yi na kalan min Allah, wannan narkon azaba ne daga wurin Allah. Wallahu aziz, Allah mabuwayi ne, Hakim, gwani ne mai hikima cikin gudanar da al'amuransa. To yanzu wanda ya saci naira 3,000, shikenan sai a yanke hannunsa? Wanda ya saci 5,000 sai a yanke hannunsa? To amma ko wanda zai yanke hannun watakila zai iya kafa hujja da wannan aya cewa wasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma. To menene ya nuna cewa ba kowane irin asariqu ba ne ake yanke hannunsa? Shine hadisin da ya nuna cewa sai abin da ya sata ya kai rubu'u dinar ko sama da rubu'u dinar. To yanzu ka tambayi masu ƙididdiga, rubu'u dinar ya kai nawa? Ba shine ake cewa a malikiyance kamar shine mafi ƙarancin sadaki ba? To ya kai nawa? 200 da wani abu ko da 20, haka ne? To shi kenan yanzu in ya saci 100 kenan yanzu a hukumance bai cancanci wannan hukuncin ba ko? In ya kai 200, ma'ana har sai an kai abin da aka yi kiyasi aka tabbatar ya kai wannan gwargwadon. Me dalili akan haka? Shine taqayyidin da sunna ta yi wa wannan hukuncin. Ma'ana sunna ta sanya ƙaidi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la tuqta'u yadu sariki illa fi rubu'i dinarin fasa'idan. Ba a yanke hannun barawo sai fa abin da ya sata ya kai rubu'u dinar fasa'idan ko sama da rubu'u dinar. To sai alƙali ya yanke hannunsa. Kenan yanzu da alƙali zai yanke hannunsa a ƙasa da haka, sai a ce ina ka samu wannan hukuncin? In ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydahuma, sai a ce baka fahimci hukuncin ba, me yasa? Sai a ja wannan hadisin. Kun fahimci maganar da kyau? Shine taqayyidus sunna li mutlaqil qur'an. Wannan kuma sai dai ya duba wani abu na ta'aziri misali wanda yana da wannan fiqihun shi, amma hukuncin yanke hannun kuma yanzu a shar'ance ba wai a yadda hankalinsa ya auna ba, to ba za a yi ba. Jama'a kun fahimci maganar da kyau? Sannan na huɗu, tafsilu sunna li mujmalil qur'an. Qur'ani yakan kawo magana mujmala dunkulalliya, amma sunna sai ta rinka sanya ta azuzuwa daban-daban. A ce wannan yana aji kaza, wannan yana aji kaza, wannan yana ɓangare kaza. Misali, Allah ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ya tabbata ga waɗanda suka yi aiki mai kyau, suka kyautata aiki a nan rayuwar duniya, suna da alhusna mafi kyau wa ziyada, kuma suna da ƙari. To me mafi kyau ɗin? Me kuma ziyada ɗin? To waɗannan abubuwa guda biyu sunna sai ta sanya kowanne a ajin da ya dace da ita. Annabi ya ce alhusna aljanna. Abinda ake nufi da alhusna ita ce aljanna. Kun ga ajin ta kenan ko? Wa ziyada, ƙari kuma shine annazaru ila wajhillahi alkarim. Mumine za su kalli Allah, za su kalli fuskar Allah mai girma da ainihin ɗaukaka, za su kalli fuskar Allah mai daraja. Kenan kun ga wannan shine mai tafsilus sunna li mujmalil qur'an, yadda sunna take rarrabe abin da qur'ani ya dunkule shi wuri guda. To sai kisimi na uku, ɓangare na uku, tafsirul qur'an bi aqwalis sahaba, fassara alqur'ani da maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaman usul karankaf da masu tafsiri, malaman tafsiri sun tafi akan cewa ana itibari, ana la'akari da maganganun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen fassara alqur'ani mai girma, saboda dalilai kamar haka. Na farko, su waɗannan sahabban suna tare da annabi a lokacin da ayoyin galibi suke sauka. In an ce sahabi shine wanda ya halarci, wato shine wanda ya riski zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da shi, ya yi imani da shi, ya kuma mutu akan imani da shi. Mana ba dole ya zama da kamar Abubakar ko Umar ko abin da aka sahabbai suna da me kenan, suna da yawa. To su waɗannan sahabban sun haɗu da annabi, wata ayar ma shi annabin ne ya fassara ta a gabansu, ko wani abun ma su ne Suka ce ga abin da suke fahimta, kuma aya ta sauka ta goyi bayansu akan haka. To la'akari da maganganun irin waɗannan, wato yana cikin abin da yake taimakawa mutum wajen ne fassara Alƙur'ani daidai. Yanzu usara Badar, fursunonin yaƙi da aka kamo a yaƙin Badar, manzo Allah ya tambayi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu game da su, cewa ya za a yi da su, me shawarinsa. Ya kuma tambayi Umar dan Khattab cewa ya za a yi da su, menene shawarinsa. Sayyidina Abubakar ya ce yana ganin shi waɗannan mutanen a karɓi fansa daga gare su. Misali a ce kowa ya kawo miliyan 2, abinda aka tara sai a yi hidima wa addinin Musulunci da shi. Su kaga an hukunta su, Musulunci kuma ya amfana da abin da ke hannunsu. Ya ce wannan shine fahimtarsa. Umar ko ya ce a shi baya fahimtar abin da Abubakar yake fahimta radiyallahu anhu. To me kake fahimta? Ya ce kowane ɗaya daga cikinsu a bashi ‘yan uwansa, ya zara takobi ya filla wuyansu, don ya tabbatar wa Allah da cewa ya fi fifita ɗaukakar addinin Allah a kansu a kan abin da yake hannunsu. Wannan shine fahimtar wa Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Kuma aya sai ta sauka ta goyi bayan ra'ayin fahimtar Umar radiyallahu anhu, da Allah ya ce ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Ya dace ga annabi a ce ya riƙi fursunonin yaƙi ba har sai ya cuɗanya ƙasa da jini. Ma'ana ra'ayin Umar ɗin nan shine ra'ayin da Allah ya zaɓa. To amma dai tun da an yi wancan shikenan, ma'ana dai ra'ayin Umar a nan abin la'akari ne wajen mi, wajen kallon wannan aya, ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Kai ka ce ilhama aka masa na fahimtar hukuncin waɗannan usara Badar. Kun gane magana? Wato na kawo wannan dan ka fahimci su sahabbai sun fi mu ƙwazo, sun fi mu ƙarfin ƙwaƙwalwa, sun fi mu hazaƙa, sun fi mu tsoron Allah. Don haka la'akari da maganar su zai fi kuɓuta wa mutum sama da waɗansunsu. Jama'a kun fahimta? Yanzu a cikin sahabbai ba ma manya ba, wani lokaci akan samu waɗanda yara ne kuma su rinka fahimtar abin da waɗansu manyan ba sa fahimta tun a wancan lokacin, ba a yanzu ba. Misali, Abdullahi da Abbas tun yana ƙarami annabi ya masa addu'a, ya ce Allahumma faqihu fid dini wa 'allimhu at-ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da shi addini, ka kuma sanar da shi fassarar Alkur'ani mai girma. Umar dan Khattab, manya sun fara korafi cewa ya kusanto da yaro ƙarami kusa da shi, Abdullahi dan Abbas. Ga manya, ga shi su ma suna da yara makamantansa. Kuma da ce zai nuna musu abin da yasa yake matso da Abdullahi dan Abbas kusa da shi. Ya ce su fassara masa, su masa bayani game da abin da suke fahimta game da idza jaa nasrullahi wal fath. Kowa ya iya ƙoƙarin sa wajen isa zuwa ga daidai, amma kuma bai dace ba. Sai Umar, wato sai Abdullahi bin Abbas ya ce surar tana nuna cewa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta zo ƙarshe ne. Rayuwar manzon Allah ta zo ƙarshe. Yaro ƙarami ne wanda bai wuce shekara 10 sha wani abu a cikin sahabbai. Kaga yanzu shi wannan Abdullahi dan Abbas ɗin, in ka zo tafsiri, idan ka ji an ce kala Abdullahi ibn Abbas, to ka makalkale wa irin maganganunsa da maganganun ɗalibansa. Kun gane? Wanda suka yi karatu a gaban sahabbai irin su Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, irin su Ikrima da sauransu. Kun fahimta? Da malamai suka ce su kuma sahabbai fa wajen bibiyan tafsirin sun sai mutum ya kiyaye waɗansu sharuɗa guda biyu su ma. Sharaɗi na farko, an ya sihha al-isnadu ila sahabi, ya zamana cin na labarin na maganar ya kai zuwa ga sahaban, don kar a ce sahabi ne ce kuma bai ce ba. Kun fahimta? Yawwa, don za ka ga wani lokaci akan ja ma Hadisi ya ce annabi ne ya ce kuma bai ce ba. Ashe sai ka tabbatar da ya ce ɗin ko bai ce ba. Da annabi baya magana kuma maganar ya zama tana cin karo da juna. Kun fahimta? Da ka ya zamto sahabin tabbas ya faɗa, don ba za ka jingina wa mutum maganar da bai faɗa ba. Sannan abu na biyu, sharaɗi na biyu shine kada maganar shi wannan sahabin ta saba wa wata aya ko wani hadisi, saboda isma a ce ba a samu kuskure ba gaba ɗaya yana cikin littafin Allah, yana cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'ana kenan wani lokaci ana iya samun wani sahabi ya magana, wani sai magana akasin nasa, kuma sai a fifita na wancan sahabin akan nasa dan tafi kusa da me qala Allahu qala Rasulullah. Annan shine malamai suke kawa ya alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya kuma su imani kada ku gabatar da wata magana akan ta Allah da kuma ta ainihin manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan maganganun guda biyu sun ci karo da juna, suka ce sai a yi amfani da maganar Allah cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kun yi jayayya kan wani al'amari, to ku me da shi zuwa ga Allah. Ta yaya? Mana ku duba littafin Allah me ya ce, to wace magana ne a cikin guda biyun tafi kusa da ta Allah? Kun gane? A duba maganganun manzo Allah a cikin maganganu guda biyun nan wacce ce take kusa da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wato jama'a mu fahimci wani abu. Wani lokaci wani hukunci zai sauka, manzo Allah zai yi wata magana, sai wani sahabi ya zamto yana gurin a lokacin da manzon Allah ke magana, wani kuma shi a daidai lokacin baya nan, da haka bai san da wannan hukuncin ba ko bai san da wannan maganar ba. Da haka in yi maganar da saba wancan din, yanzu ba za ka ɗauke ta ba dan shi karan kansa, a'a, ma'ana da gangan ba zai saba wa maganar annabi ba. Kun gane magana? Bari ba ku misali. Umar dan Khattab radiyallahu anhu, hadisin da ke magana akan neman izini sau uku ne. Idan an yi maka izini shikenan, in ba maka izini ba ka juya. Shi Umar a lokacin da manzo Allah ya maganar bayan zaka bai san da shi ba. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya zo ya sallama gidan Umar dan Khattab. Yayi sallama gidan Umar dan Khattab har sau uku. Umar ya shagaltu da waɗansu al'amura nasa. Don haka Umar a lokacin wato bai fito ba, sai bayan ɗan wani lokaci Umar sai ya fito, sai ya ce ina Abu Musa Ash'ari? Ce ya tafi. Ya ce ku dawo da shi. Ka dawo da shi. Ya ce yaya za a yi ka juya? Ya ce saboda annabi ya ce alisti ya zaɓi salasa, neman izini sau uku ne, in an maka shikenan, in ba maka izini ba ka mi shikenan ka juya. Yanzu mahallin shahid ba tare da mun yi nisa ba saboda lokaci jama'a, Umar yanzu ya san da wannan magana? Bai san da ita ba. Da haka wani abu zai iya bayyana wa wani sahabi, wani ya ɓuya masa. To a nan sai an koma an yi ta haƙiƙi, wacce ce yanzu za a ɗauka a cikin maganganu guda biyu. Misalin irin tafsirin sahabbai shine da Allah ya ce idan shamsu kuwirat, Abdullahi dan Abbas ya ce zahaba daw'uha wa azlamat. Idan rana aka tafiyar da haskenta kuma ta ainihin yi duhu. To yanzu in ka fassara wannan a haka, kana iya cewa Abdullahi dan Abbas haka ya fassara, shikenan. Kun gani? Haka ya fassara, to shikenan yanzu tafsirin ka karɓaɓɓe ne saboda maganar sahabi ne wajen fassara littafin Allah. Ismi na ƙarshe jama'a shine fassara Alƙur'ani da yaren Larabci. Me yasa? Saboda abin da muka faɗa a baya, Qur'ani an saukar da shi ne bilisanin arabiyyin mubin. Akwai lokutan da malamai suka ce ko da akwai wani abin da a shari'ance ma'anarsa kaza ne, in dai a Larabci abin ba haka yake ba, kuma akwai dalilin da zai sa a ɗauki ma'anar a Larabci, to za a ɗauki na Larabcin ne a bar wancan.
Ba dan ba wancan ba ne asali, a'a, sai dan a daidai wannan gabar na larabcin shine zai fito da ainihin ma'anar aya ɗin. Ga misali, yanzu me ma'anar sallah? Wata ibada ce da take da ayyuka keɓantattu da ake yi a lokuta keɓantattu, a wani yanayi keɓantacce, wanda ke farawa da ainihin kabbara ta ƙare da mai sallama. To shi kenan, wannan ita ce ma'anar sallah ko? To a cikin Alƙur'anin akwai wuraren da Allah ya amfani da lafazin sallah ɗin, amma ba sallah ake nufi ba. Misali, da Allah ya ce: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim." Sai ka musu sallah? Kuma ka musu sallah zaka ce? To me zaka ce? Sai a dawo ma'anar as-sala.